Wa barakatuh.
SKA TV1, tashar addini.
Cikin ikon Allah, kwanci tashi har mun shiga kwana ta takwas a cikin Ramadan yau. Allahu akbar, shekara 1443 bayan hijiran manzon tsina daga Makka zuwa Madina, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Tambayoyi ba za mu amsa su yanzu ba saboda lokaci ya ɗan ja kaɗan, amma a gurguje wata magana. Na tambayi wani yaro rana ta yau, yau ba Asabar ba, rana ta yau a Lagos, dalilin jinkiri na ba a fara tafsir a wani ranar ba. Na ce da shi, da Allah in tambaye ka, a nan Lagos da ku musulmi Yarbawa da waɗanda suke ba ku ba, suwa suka fi yawa? Ko shakka babu ka san musulmi sun fi yawa a Lagos. Sai ce, "Mala, amma ana samun canji ba ɗan kaɗan ba." Na ce, "Kamar ya?" Ya ce, da yawa yaranmu suna ridda zuwa ga Kiristanci. Wannan magana ta so samin zuciya. Ko haka ne ko ba haka ba ne? Sai ce dalili kuwa tasirin coci-coci, suna daren 'ya'yanmu da abubuwa na alatu daga. Sai ce abin da masallatanmu ba sa yi. Abinda ya faɗa ke. Ya ce sai ke iske su coci na iya ɗaukan nauyin yara su je su yi karatu su dawo. Sai sun tafi da wani saƙo kenan za su dawo. Ba tsurar karantarwa kaɗai ba, na'am, shine jigo, amma shi yana kallon ɓangaren tattalin arziki ne. Sai ga su sai kaza ka ga a coci an sai kaza, tsarin su daban, namu daban, ko shakka babu ai, ko ba haka ba? Kuma addinin gaskiya shine wannan, amma bai kore wancan ƙarfin tattalin arzikin da kake magana ba. Yace, "Malam, ka gani, ubana a Ummul Qura ya karatu a Makka." Yaron sunan shi Ashraf, bai rabe ne, satin da ya wuce. Ashe saƙon shine sai aka wayi gari masallatai kwata a ƙasar Hausa ba su da ƙarfin tattalin arzikin riƙe kansu da kansu. Kuma su waye al'umma ce za su kiyaye to, amma masallatan ba su da wannan daraja da kima a da yawa daga cikin zukatanmu. Barin tambaye ku, ku gaya min masallacin da a wannan Ramadan zai iya mallakan ainihin tirelan shinkafa 100, mallakan masallaci zalla, ba wani ɗan siyasa ko wani mai kuɗi bayar ba. To me dalili? In malaman suka ce ku kawo, a ce sun yi roƙo. In aka ce a taimaka, a ce jama'a an matsa musu. To ne za a yi kenan? To wannan mentality ne mara kyau a cikin kwakwalenmu. Mu mun zaga duniya, mun ga inda masallatai suke. Na'am, mu ma haka ai, alhamdulillah. Amma za ka iske masallaci zai iya san duk gidajen da ke kewaye, duk a mai da su don Allah kawai, ba kayan kowaye ba. Ba ka da wannan a ƙasar mu. Ruwa tsiya ta mana yawa. Ɗan firiri sai ka iske mutum miliyan 1 idan ya je shopping complex ba komai ba ne, amma 10,000 sai a yi ƙaraya da shi inda aka ce masallaci. Kuma kowa in ya toso, je ka masallaci a baka taimako. Yana da shi, amma sai yi ta bakin wani, wai hannun 'yan dambe. To wancan magana da yaron ya gaya min, sai na ga wannan magana kusan haka ne. Za ka iske coci ta mallaki jirage da kaza da kaza, tsarinsu daban, namu daban. Amma abin da muke cewa, dole daga cikin saƙon masallaci ya iya ɗaukan nauyin dubannin yara da aka mutu aka ba su ba su da iyaye. Daga cikin saƙon masallaci ya iya ɗaukan nauyin sama yara admission da aikin yi, ya iya ɗaukan mataki ko na shari'a ne a ko'ina idan ta kama. To amma makircin baturen mulkin mallaka sai sassaɓe wannan, kuma sai aka gama da 'yan boko da yawa cikinmu, 'yan boko duk mu ne 'yan boko ai, ko ba haka ba? Sai muka karkata zuwa ga tallata wancan aƙida ta bature. To da haka ɗaukan nauyin al'amura na masallaci da ayyuka, wannan ina baku ne a taƙaice, in ba ka ba lakca ce mai zaman kanta, saƙon masallaci zuwa ga al'umma, risalatul masjid ila mujtama. Kuma dole sai da kuɗi, sai da hali da sauransu. Saboda in aka ce da ku ku yi kaza na yamma addini aiki, ka yi da iya iyawanka. La'alla matakin kaiwa ga ainihin fita daga hali na wayoni ya su kenan. Na dai ba ku misali, ba masallacin da a Kano, kai a arewa gaba ɗaya, ban san kudu ba, da zai iya Boston a ce yana da trailan shinkafa trailer 100 na raba ma jama'a. To amma so ka je ka gani, za ga coci malam har musulmi suke ba su shinkafa.
Annabin ƙarya nan da ya mutu mai suna TB Joshua, me yake a lokacin? Za a ga mace da hijabi yana bata, kuma ta durƙusa ya ɗora hannu a kanta, kuma ga cross tare da shi. Sai muka mai da masallaci kawai shi kenan kawai. Har Bahaushe yana da wani izgilanci, wai talauci kamar ɓeran masallaci. Ba ana faɗa ba? Ma'ana masallaci me yake ciki? Muna zaluntar kanmu da kanmu. Ya kamata ku sani nan ne jigo, nan ne cibiya, nan ne asalin makaranta ta Annabi Muhammadu. Ba masu ɗaga masallacin face ni da kai da ku. Suwa ne da iliminsu, suwa ne da dabararsu, wani da kuɗinsu. Amma ba ku jibga karatu ku ce na mutum ɗaya ne kawai. Naka zo neman taimako ga cewa akwai la ba matsi ciki. In aka ce kawo, an ce ka kawo ne dan za ka iya, ba a ce ka kawo abin da ba za ka iya ba. In ba za ka iya ba ka ce za ka yi, ba masu ba. Kuma lokacin da za ka taimaka masallaci, za ka je ka yi ƙwarnafi, don Allah kar ka bayar, don kar ka ɓata aikinka. Wannan lokaci lokaci zai kyau saboda jan hankalinmu kan agaza mu addini. Allah ka samu dace. Wannan kenan. Na biyu, wato wata 'yar uwa masu bin tafsirin nan suka ce, malam, bana ba a mana jela raƙumi ba. Kun san tafsirin nan tun shekara 22 a nan Masjidin Sahaba aka fara, 1999 ko da uku ma. Abin ya koma Kaduna Kadpoly. To a lokacin mukan yi abin da muke kira jelar raƙumi, sai mu ɗauko labarin sahabbai tur mu faɗa. To wannan yan uwa suna bibiyan wannan ƙwarai. To sai na ga yau a gurguji kan fara tafsiri, madadin tambaya barin ɗauko muku labarin wani sahabi mai suna Hajjaju ibn Ilat, domin ka san sahabbai su ne kan gaba. Saboda ƙaunanmu da su ya sa ma sunan masallacinmu Masjidu mai Sahaba. Allah ka ba mu albarkacinsu. Hajjaju ibn Ilat, al-Imamu Ibn Kathir cikin Albidaya wan Nihaya juz'i na 4 ya ɗauko labarin shi, ya ce shi ne Hajjaj ibn Ilat al-Bahazi thumma Salami ko kuma Sulami. Araftun ya ambaci labarin shi da shi da Musa ibn Uqba. Kusan me faru bayan an ƙare yaƙin Khaibar? Yaƙin Khaibar a shekara ta nawa aka yi? Shekara ta 7. Sai ce, ya Rasulallah, na zo in musulunta. Ya bar Makka don ya ji labarin secret na Annabi ya gaya wa kafiran Makka, sai ya musulunta. Ya ce, to ya manzo Allah, na musulunta ne yanzu, amma ina so ka bani dama zan tafi Makka, ina bin su basussukan kuɗi da yawa, amma in ka yarda in tafi to ka bani izini na faɗi magana, ba gaskiya ba ce maganar, amma yaƙi ɗan zamba. Annabi ce je kai. Hajjaj kenan Ibn Ilat ya ce na bar ainihin wurin yaƙin a Khaibar na nufi Makka, ina zuwa Finitul Baida, wata unguwa ce kamar ka ce Kora kafin ka shigo Kano, ko ka ce da ƙarfi don kusa kusa ne. Kafiran Maka suka yi cincirindo, mai labarin mutumin cin? Mun san waye mutumin? Manzon Allah. Sun san Hajjaj nasu ne. Da suka hango suka ce, eh, Hajjaj ya Aba Muhammad, mal khabar, mal khabar, ya labarin mutumin? Sai ce, ai na zo muku da abin da zai faranta muku rai. Suka ce, ya ce ƙwarai kuwa, ina so in gaya muku Muhammad kan an gama da shi, an samu galaba a kan shi. Mutanen sun ma kama shi, sun ce nan Maka za a kawo a kashe shi. Malam suka yi ihu, suka kira Lata da Uza da Hubal. Sun ji daɗi, sun ɗauka karinsu ya kama zomo ne. Yaƙi ɗan zamba ya gaya musu ne saboda yana bin su bashin kuɗi da yawa. Ya ce, to amma kun san ina bin ku basussuka, ku yi maza maza ku biya ni dan nima na garzaya in je ɗibi ganiman gamawa da shi. Suka ce a guje kuwa, ya mutane Maka, ku biya Hajjaji kuɗin shi. Ya ce wallahi ban taɓa ganin biyan bashi irin lokacin ba. Abbas ɗan Abdulmuttalib, kaga baffan Annabi ne, sai ya samu labari lokacin bai musulunta ba, sai abin ya ɓata masa rai. Ya ce kai Hajjaj, cikin sirri ya ce, Hajjaj, wani labari nake ji, ɗan ɗan uwan nawa? Sai ce, Abbas, magana ba haka take ba, amma zo mu je mu samu wuri a ɓoye.
Kuma iya bakinka. Ya ce ina tabbatar maka Muhammad bai taɓa samun galaba irin wannan lokacin ba. Ya ce Allah, ya ce Allah ce kai shiru, kai shiru kaka faɗa. Ya ce yanzu ma Safiyatu ‘yar sarkinsu annabi ya aure ta, ango ne yanzu haka. An gama da Yahudawan Khaibara. Ya ce amma dan Allah iya bakinka, bayan kwana 3 in na bar maka in yaso duka gaya musu. Su kuma galbotarai su susaye suka biya Hajjaj kudinsa na hannun wata mace ana kiranta Ummu Shaiba bintu Abi Talha, ƴar Usman Abi Talha da muga muku jiya. Malam suka biya Hajjaj kuɗi maɗuɗu. Bayan kwana 3 yayi ban kwana suka Hajjaj muna jira, ce ni ma ina jira. Ya bar gari kenan sai Abbas ɗan Abdulmuttalib ya caɓa ado. To a ƙa'ida in yi ado to da labari. Suka ce Abbas me labari? Ya ce za ku ji daga bakina. Baka da labari Muhammad wanda ya kauce hanya an gama da shi. Ya ce tsaya ku ji, bai taɓa samun galaba ba irin wannan lokaci. Suka ce maza taqul, me kake faɗi? Man akhbaraka? Sai ce allazi akhbarakum huwa allazi akhbarani. Wanda ya gaya muku shi ya gaya min. Ya zo ya karɓi kuɗin shi ne kuma ya kwashe kuɗin shi kuma kun biya shi kuma ya musulunta. Suka ce wallahi anta la sadiq, wallahi gaskiya kake faɗi. Suka ce wallahi da za mu ga maƙiyin Allah da ba abin za mu da shi. Yau maƙiyin Allah ya kwashe kuɗi ya tafi. Hajjaj kenan ibn Ilat, musuluncin sa yake. To daga nan malamai suka yi fincin hukunci, suka ce ashe a yaƙi zamba ya halatta. Sun ce war is strategy, yaƙi ɗan zamba ne. To wannan shine ainihin raƙumin, me nake cewa? Jelar raƙumi na wannan karon. Je ga aya ta gaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وعظهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا.
قال الله تبارك وتعالى عز وجل عز من قائل عليم في كتابه الكريم العظيم المجيد الموقر المبجل المعظم القرآن الكريم، آية ميلمبا 62 أتكن ون سورة ميلمبا هدو ديدي. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم. الله يتي يوم زي بيو بايني su waɗannan mutane idan musiba ta same su saboda abin da hannunsu ya aikata, thumma ja'uka, sannan su zo gare ka, yahlifuna billah, suna rantsuwa da Allah, suna cewa in aradna illa ihsana wa tawfiqa, wallahi ya rasulullah ba abin da muke so mu yi illa kyautata aiki da kuma neman daidaita jama'a. Wato ana magana zuwa ga wasu daga cikin munafikai waɗanda in aka ce ku zo zuwa ga Allah, mai Allah ta'ala ce ra'aital munafiqina yasudduna anka. To amma akwai na kirki cikin su za su yi abin da ya kama da munafinci, ba haka ba ne. In aka rutsa su, ya rasulullah wallahi manufan mu gyara ne. To waɗannan sai Allah ya ce ulaika alladhina ya'lamu fi sudurihim ma fi qulubihim, waɗannan ai Allah ya san abin da ke cikin zukatansu. Fa'a'rid anhum, ka kauda kai ka ba su, wa idhum, ka yi musu wa'azi, wa qul lahum fi anfusihim qawlan baligha, ka gaya musu magana baligha mai isa gaya. In ka ce alqawlul baligh, magana wadda take direwa wajen iyar da sako, dan kake da ilimin balaga, magana mai sauƙin fahimta, mai kaiwa ga ƙwaƙwalwa, zuciya ta gamsu da kyawun magana da tsaftar magana, ita ce alƙalb. Shi yasa a shari'a baya halatta faɗin magana mai kaushi ta zagi ko ɓatanci.
La, wannan baya halatta. Magana mai kyau za ka faɗi, ita kanta da'awa abin da take buƙata kenan da mulatafa. Allah ta'ala yake cewa kamar da muka ji, wato ainihin ka gaya musu cikin rawukansu zance wanda yake mai isa matuƙa wajen miƙa saƙon da ake buƙata. Allah ka datar da mu. Wama arsalna.
وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحيما.
Wama arsalna min rasulin illa liyuta'a bi idhnillah. Allah ya ce babu wani manzo da muka aiko shi face da niyyar a yi mai da'a bisa dokokin Allah. Duk wani manzo da Allah ya aiko, to Allah ya aiko shi ne liyuta'a, dan a yi mai da'a. Da'ar bi idhnillah, da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Araftum? Sannan sai Allah ta'ala ya ce walau annahum idh zalamu anfusahum, ina ma da waɗannan mutane lokacin da suka zalunci kansu saboda aikata munafinci ko sabo ko kaucewa, ja'uka, ina ma su zo gare ka ya Rasulullah, fastaghfir rasul, manzon Allah, fastaghfirullah, su nemi gafaran Allah, manzon Allah kuma ya nema musu gafara. Da sun yi haka, lawajadullaha tawwabar rahima, da sun tadda Allah mai yawan karɓan tuba, rahima, mai yawan gafara. Allah ka karɓi tubanmu ka kuma rahamshe mu. Aya ta gaba.
فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما.
Fala rabbika la yu'minun. Allah ya ce rantsuwa da Ubangijinka. To nan ai Allah ce fala ne, ya kore ne ko ya tabbatar ne? Don ya ce fala, la ai korewa ce. In na ce kana son alƙalami, sai ka ce la, me ka fahimta? Negative ko positive? Kenan ba na so. To na Allah sai ce fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Kana nufin ka ce Allah ce a ba na rantsuwa? Malamai suka ce ana kiran wannan sila, kawai ka kira shi sila, ba wai ziyada ba ne. Sukan ce Allamu za'ida, suka ce ma fi kitab ziyada, babu ziyada, ka ce da shi sila khalas. Rantsuwa da Ubangijinka ya Rasulullah, la yu'minun, mutane ba za su kasance mumine na gaskiya ba. To kaga nan Allah ya kore ingancin imani daga mutane sai sun yi wani abu, hatta yuhakkimuka, sai sun mai da kai alƙali kan abin da ya faru tsakaninsu. La ilaha illallah. Kenan imani baya tabbata lokacin da aka yi ja in ja, sai an mai da manzon Allah shine alƙali, shine mai yanke hukunci, shine arbitrator, ga yanda ya kamata a yi. Shine hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum, cikin abin shajara ai waqa'a kenan, abin da ya faru tsakaninsu kenan. Bayan sun sallama wa annabi, sharadi na farko kenan, su yi tahkimi ko thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sharadi guda biyu, su mai da kai alkali, sannan kasa samu wani kunci cikin hukuncin da kai. Biyu, wa yusallimu taslima, su sallama sallamawa. Wane mutum? Ashe cewa ne masoyin annabi ne sallallahu alaihi wasallam bai isa ba sai in an ga alaƙar ka da sunnan shi. Duk mutumin da za a ce sunnar annabi ta ce, ka ce to ai ga abin da malam wane ya ce, to wannan mutumin yana ja ja da manzon Allah kenan. Shikenan kawai. Ga aya ta 65, fala rabbika, a'a, rantsuwa da Ubangijinka, ba su da imani sai sun alƙalantar da kai, ka zama kai ne alƙali cikin abin da ya faru. Ai Allah ya san duk wani malamin da kake takama da shi, amma bai kira su ba, annabin sai ce. Na'am, malamai aikin su su gano mai Allah ya ce, mai annabi ya ce, Amma bisa doron bayanin Annabi Muhammad. Lokacin da ka ce fahimtar ka kake so a bi ta Annabi, to ka gaya mana ba musulunci kake ba, wani addini kake so, to ba kuma za a bi ka ba. To kuma muna da irin wannan masifar a duniya yau, sai a rabe da annabin, a shigo da sababbi, kuma a ce a kar a yi magana, a ƙyale. Wannan zaluntar kai ne. Fala wa rabbika, ku sake jin ayar da kyau, na rantsaye da Ubangijinka, la yu'minun, ba su da imani, hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Sharuɗa uku na tabbatar da imani: su mai da kai alkali, ɗaya kenan. In ka yanke hukunci, su samu kwanciyar hankali, ka ce ni ba abin na bin ba la. Sannan wa yusallimu taslima, su miƙa wuya har abada. Domin a iya yanke hukunci a lokaci guda ka ce to na bar Annabi shi alƙali na, misali, ka samu sharɗi. To sannan kuma can amma sai ka ji to amma inda kaza aka yi, har ka furta, to kenan ka samu haraj a zuciya, ko kuwa ka samu kunci kenan. To sai an samu koruwar wannan kuncin. To kina ka mai da shi alƙali, kuncin ya koro, amma kafin a yi dogon tafiya sai ka ce kai na canza, to ka rasa wa yusallimu taslima kuma kenan. Dole sai ka haɗa abu guda uku ɗin nan. To wannan ne ke nuna fa haƙiƙa ne imani. Da haka yan uwa ku sani, Annabi yana cewa inna sil'atallahi ghaliya, sallallahu alaihi wasallam. Yace kun ga commodity na Ubangiji akwai tsada fa, aljannar Allah da tsada. Sai ka haƙura da son zuciya, ka haɗu da daɗin zuciya. Allah ka ba mu haka. Amma son zuciya ɓacin zuciya suka ce. Wannan shine. Don haka alamomin son manzon Allah guda takwas ne. Daga ciki akwai waɗannan, ba kawo su zan yi ba. Daga cikin alamomin kana son Annabi, kamar da shi alƙalin aka samu ja in ja. Misali, wani ya ce da kai ai asuwaki ba sai an ci asuwaki ba, tunda buroshi da maclean ya wadata. Sai mu ce a'a, ai muna da asali, ai tunda Annabi ya ci asuwaki, me yasa ba za mu haɗa biyun ba? Mu ci asuwaki don sunna ne. Nabi na cin asuwaki a wuri biyar. Mun karanta da ɗaliban da muke karanta sun Nasa'i da ko a phase 3, wuri biyar Annabi ke cin asuwaki. Kun gane? To ba za mu bar nan saboda broshi ba, muna da origin. Ko masu cewa zakar da kai ai ba sai ka ba da abinci ba, suka ce ka ba da kuɗi kawai. Haka yawanci suke a America da Turai. Ko mun gaya musu abinda kuke is wrong, totally wrong. A to ai mazhabar Abu Hanifa, Abu Hanifa Allah ya kara masa, babban limami ne abin koyi, amma babban limami Annabi Muhammad ga abin da ya ce. Sai suka ce to ai mu abin da muke gani a nan, misali America kenan, ai mu anan to malam wa zai buƙaci abinci shinkafa da dawa? Na ce faɗa kuka yi, duk ɗan adam yana buƙatar abinci. Kuma in kuna ganin ba da abincin ba zai gagar ba, ku aika Afirka ku ce ku fidda mana zakka da abinci a gida. Ɗaya kenan. Sai suka ce to ai wasu daga cikinsu, amma da yawa sun gane gaskiyar. Sai wasu ke cewa to ai yanzu idan ka ɗau abinci ka ba talaka, sarrafa abincin da gyara shi sai kuɗi, ina yake da kuɗin? Na ce sannan ku sarakin hikima, kun fi Annabi sanin cewa talakawan suna buƙatar kuɗi kenan a lokacin shi ko? Are you wiser? Bai san da talakawan ba? Bai san suna buƙatar kuɗi ba? Mutum ba mai son kuɗi ba ne? Wa innahu li hubbil khairi la shari mutum yake nufi. Amma duk da aka ce abinci za a bayar, wace hikima ke gare ka? Na uku na ce to inda gaske ne ku ba da abincin kuma ku haɗa da kuɗin, inda gaske kuke. Kuma sai ka iske wannan masallaci an ce a ba da $100, wannan kuma $50, wannan kuma wanne ne daidai da abin da Annabi ya faɗa? Ce da tara kuɗi ne kawai kuke yi. Ba za mu bar madarar sunna zuwa ga ra'ayinka ba abadan. Araftun? Allah ce wallahi ba za ku yi ba. Ina kore cewa akwai masu ba da fatawa a ba da kuɗi ba, akwai wannan fatawar, amma fatawa ce marjuha wadda aka rinjaye ta. Muna da nassi, ba ma zuwa maganan kowaye. Da kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminun fi dinihi kal mukhatiri. Ji mai ishiriniya Alfazazi ya ce ku bar magana kowaye inga magana Annabi Muhammadu. Yi wanda ke da dahir da tabbas kamar wanda ba shi da tabbas ne? Shi wannan Allah ta'ala ce ne na ilmantar da kai, da ni da kai kuwa kale muke daga abin da ya karantar. To kamar da magana ka magana shi abadan ba zai tabbata ga Ahlus sunna na gaskiya, sai dai idan Ahlus suna ne. Akwai Ahlus sunna, akwai Ahlus suna.
Allah ka kyashe mu da sunsunawa. Saboda Allah na cewa ba za ku yi imani ba sai kun mai da Annabi Muhammad alƙalin ku, ɗaya kenan. Sannan kar ku samu takura da kunci a zuci, biyu kenan. Sannan wa yusallimu, ku miƙa wuya, miƙa wuya. Allah ka ba mu irin wannan imanin da kiyayewa. Aya ta gaba.
ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم. ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Sai me kuma?
وإذا لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Na'am.
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Waɗannan ayoyi guda uku tare suke. Zaka iske aya tana da alaƙa da wadda ta gabace ta, ko ba ka ba, da wadda kuma ta khalifance ta mai zuwa baya kenan. Araftum? Saboda shi Ƙur'ani sashin shi yakan fassara sashi a wurare da yawa. Allah ta'ala ce walau anna katabna alaihim an iqtulu, an nuqtulu, riwayat Warsh, an nuqtulu ko an niqtulu a wannan riwayar, da za mu rubuta musu mu ce ku je yaƙi ku kashe kanku. Mutanen baya idan mutum ya yi laifi a gida sai a sanya musu riga a ce ku kashe kanku, ina rigar duhu. Allah ce da za mu ce da su uwa da uba da dangi kowa ya ɗauki takobi ku kashe kanku, wannan shine tuban. Da za mu ce ku yi haka, A wikhruju min diyarikum, ko ku fita ke ku bar gidajenku, ku bar gidajenku a matsayin tuba, ku ɗanɗani raɗaɗi na zama babu gidan zama. Ƙaddara da wannan shine tubar da muka ce ku yi, ma fa'aluhu, da ba su yi haka ɗin ba kuwa, illa qalilun minhum, sai kaɗan cikin masu imani. Wannan ke nuna maka wato yadda imani yakan je sama can ƙololuwa, Allah ka ba mu irin haka, kuma yakan yi ƙasa, Allah ka kare mu. Amma tsaya, walau annahum fa'alu ma yu'adhuna bihi, wallahi da sun aikata abin da wa'azi ke nuna cewa su yi, to lakana khairan lahum, da haka din shine alkhairi gare su, wa ashadda tathbita, da shine mafi tsanani wajen tabbatar da digadigansu akan hanya madaidaiciya. Wa idan yau da sun yaka kuwa, la'atainahum min ladunna ajran azima, da mun ba su daga wurinmu lada katafare gagarumi bijimin lada kuwa. Ba wannan kaɗai ba, wala hadainahum, da mun shiryar da su siratan mustaqima, hanya wadda take miƙaƙƙiya. Allah ka ƙara mana as-siratal mustaqim. Ci gaba.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا.
Ci gaba.
ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما.
Wa man yuti illaha war rasul, duk wanda ya ma Allah da manzo da'a, kaga sharadi kenan, ko ba ka ba? Kamar ka ce duk wanda ya zo aji da wuri, to ai magana bata cika ba ai, saboda shi wanda ka gaya mai yana jira ji sakamako, ko suna kiransa wato aikin sharaɗi da ke buƙatar amsa sharaɗi, fi'il shart da jawabin shart. In ka ce duk wanda ya zo da wuri zan ba shi kyautan bayro, ok, to wannan shine amsa ɗin, kaga magana ta cika. Duk wanda ya hanzarta ya zo, to ya zauna a kujerar farko. Amma in ka ce duk wanda ya hanzarta ya zo, sai kai shiru. Shi wanda kake gaya mai yana da kishiro, in to me zai biyo baya? Saboda ka bashi jawabin shart ba, ko ba ka ba, ka bashi mafi ilin shart ne. To nan sai Allah ta'ala ya ce haka ne kuwa, wa man yuti illaha wa duk wanda ya bi Allah da manzon shi, sharadi ne. Ina amsa? To ga amsa.
Fa'ulaika, to su irin waɗannan suwaye? Masu bin Allah da manzanto. Irin waɗannan ma'allazina an'ama Allahu alaihim, suna tare da bayin da Allah ya lulluɓe su da ni'ima. Kaga da sai Allah ya shiru, to sai baka detail kamar suwa, sai ce minan nabiyina, na daga cikin annabawa, wasiddiqina, da masu gaskiya irin su sayyidina Abubakar na Siddiq, wa shuhada, da masu mutuwar shahada, wa salihin, da bayan Allah nagartattu. An jera samfurin mutanen kirki guda nawa? Annabiyin. Insha Allah tashi a tutar annabiyin da as-siddiqin da ash-shuhada da as-salihin. Allah, muna roƙonka wannan kyautar. Mun san ba mu da aiki, mun san rashin kirkinmu. Ni na san mushkilar kaina, in ba rahamar Allah ba zan kai labari ba. Kai ma ka ji haka, ba ma Allah ganganci. Kai ba kowa ba ne, ni ba kowa ba ne. Idan manyan bayan Allah suna tsoron kiyama, to mu asuwa. Uthman dan Affan ya zo ya wuce kabari, sai tsaya yana kuka. Suka ce, a kai da ka aure ayan annabi biyu kuma ana kiranka Zunnurai? Sai ce, da Allah ku ƙyale ni kawai, ni ba ina kuka da mutuwa ba ne, ba na tsoronta, lokacin ta ya zo ta zo. Ya ce, abin da ke sa ni kuka, kun ga wannan akwatin? Sai nuna kabari. In an kunshe ni a nan, an tafi an banne, a wani hali zan kasance? Shi ke kukantar da ni. Sai tafiya bar su. Kai ka san kowa haka yake. Annaba sun shiga kabari gaba ɗaya, wani ne bai shiga ba? Amma barin baku quiz, sun ce akwai annabin da kwata-kwata ba abin da ya sha kabari ba. Waye? Kuma ya mutu. To shikenan, ku shiga duniyar bincike da karatu, ku ba da amsa. Duk ba su ba ne. Ku nemo ansa a ƙarshen darasin, in ba ku samu ba kila in ba ku amsa. Saboda Allah ta'ala ce madalla da irin wannan rafiqa haɗuwa ɗin, a haɗa ka da annabawa da siddiƙai. Shi yasa malamai ke cewa duk mai zagin Sayyidina Abubakar taɓaɓɓe ne. Kun san dalili? Sai dai idan ba zai karanta Fatiha ba. In dai ku za ka karanta Fatiha, to za ka ce siratal ladhina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a gare su. To su wane ne kai ni'ima a gare su? Allah ya baka amsa a cikin Suratun Nisa. Menene Allah ya ce? Yana cewa ma'alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyina was-siddiqina. Abubakar ba siddiqi ba ne? To kaga magana ta kare kenan. Mai taɓa Abubakar sai dai kare karanta Fatiha. In ba haka ba, duk bakin cikin ka, ko kai ne Netanyahu kan bakin ciki, dole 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 kasancewa sai na Abubakar siddiqi ne. Araftun? Allah ba mu albarkacin su. Masu taɓa darajar sabai, Allah ka san su, kai maganin su ya rabbal alamin. Aya ta gaba.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Kafin ka je gaba, zalikal fadlu min Allah, ban fassara ta ba ko? Allah ta'ala ce wannan kyautar da ka ji da ya haɗa masu imani da annabawa da siddiƙai da masu shahada, Allah ce wannan falala ce daga Allah. In ka ce falala, wani abu da za a baka shi ɗori kan abin da ka yi. Shi yasa Allah ce mai was'alullaha min, ku dinga roƙon Allah daga falalar shi. Ya baka lafiya, ka ji kwata-kwata malam ka shekara guda ko mara baka yi ba, wannan falala ce daga Allah. Wannan ba a kiranta rahama. Eh, rahama ce, amma extra, abin da ya karu kan buƙata na dole, falala ake kira shi. Kun gane? Ya zama kana da abin da za ka ci daga nan har shekara guda, wannan falala ce daga Allah. Eh, ta haka za ka ga amma ka sukan ce hadha min fadli rabbi. Masu kuɗi suna fita ƙofa gidansu, wannan daga falalar Ubangiji na ne, ma'ana abu ƙari. Na'am, dukiya Allah ya baka, gashi nan faka faka fala fala, wani kuma ba shi da wannan dukiyar.
Kar ka yi girman kai, kar dan ba finsa kai ba. La'alla da dukiyar agun Allah ya fi ka daraja. Shi Ubangiji yana kallon zukatanmu ne. Allah gyara zukatan. Saboda Allah ya ce ita wannan abin da kuka ji to falala ce fa daga Allah. Wa kafa billahi alima, ai Allah shine maishi wajen sanin bayin da suka cancanta da irin wannan haɗuwa din. Allah ka samu na cikin su. Sai ayar da ka karanta, sake karanta ta.
يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا.
Wa inna minkum.
وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا.
To ka ganin shi ma magana ake dangane da munafukai waɗanda suke jan ƙafa idan jihadi ya zo ko fita gwa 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 ta zo. Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti'an, cikin ku akwai wanda ke jan ƙafa. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, khudhu hidrakum. To ba ku yi kaffa kaffa, shine hidrakum, ma'ana ku yi kaffa kaffa. An gane ko? Fanfiru thubatin, ku fita gaba ɗaya cikin jama'a wajen fita jihadi. Awinfiru jami'a, ko kuma ainihin ku fita gaba ɗaya. Thubatin ɗaiɗai ku, na'am, ko kuma ku fita gaba ɗaya. Wannan ana karantar da mu abin da suke kira dabaru da hikimar wato gwagwarmaya in aka zo fagen karawa da makiya addinin Allah. Sai Allah ya ce wa inna minkum laman la yubatti an, cikin ku akwai waɗanda sukan ja ƙafa, sukan yi sanya, sukan yi nawa, sukan yi baya baya, la yubatti an kenan, waɗanda ku har suke sace gwiwa. Fa in asabatkum musiba, idan kuka je yaƙi ya ku mu'minai kuka gamu da musiba aka kashe ku, ƙala sai ka ji irin waɗannan munafukan masu ja da baya suna cewa qad an'ama Allah, wallahi Allah ya taimake ni, kaga ban fita ba da hada ne za a gama. Ka ji fa, Allah ya yi min ni'ima, idh lam akun ma'ahum shahida, na ma ban tafi gun yaƙin ba, ina zaune a gida. To amsa ai tana zuwa nan gaba. Allah ta'ala ce me?
ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما.
To kaga a ɓangare na farko fa in asabatkum musiba, ko ba ka ba, in kuka gamu da karaya ko musiba an samu galaba a kanku, sai murna, dama ban je ba na huta. To a ɗaya ɓangaren kuma sai Allah ce wala in asabakum fadlun, wala in asabakum fadlun min Allah, amma inda za ku samu falala a wajen yaƙi, ku samu ganima, ku samu nasara kan kafirai, suna ganin dukiya da ganima raɓa-raɓa, to sai ka ji la yaqulanna ka'an lam takun bainakum wa bainatum, kai ka ce babu wata ƙauna tsakaninku. Yana cewa ya laita ne kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima, ina ma ina tare da su wajen yaƙin nan dan nima na rabauta rabauta wadda take babba. To kenan kaga ashe abin da ke musu jagorancin tafiya samun duniya, samun duniya. Ita ka bautar Allah lokacin da ka gina ta akan samun duniya kawai akwai matsala, domin ta yiwu samun da ka je tsammani babu shi. Ya za ka yi? Yanzu ka ɗauki misali aikin hajji, za ka fidda kuɗi mai yawa, kuɗi ba na wasa ba, ka biya kuɗin kujera ƙila ƙarama ko babba, kuɗin masauki a Maka duk aljihunka zai fito, zirga-zirgar motoci, hatta abin da za a baka na likitanci, magunguna, duk cikin kuɗinka ne fa. Kuma kana son kuɗin nan, ito amma da yake Allah ne ya kira ka, ba ka yi rora wannan kuɗin ba. Har ma mu yanzu muna jin ciwo in ba mu samu mun je ba, kuma kuɗin ko nawa ne za mu bayar. To wannan alamar imani na da kyau kenan. Allah ka haɓaka imanin mu. Kuma wani na baku misali ɗaya ne kawai, wani abin da zai baka sha'awa game da aikin haji, duk cin kwakwan da kai, duk wahalar, kana Allah Allah ka dawo gida, kana dawo gida sai ka ji ina ma sake komawa gobe. Wani sirri ne daga Ubangiji, ko ba haka ba?
Ruwan Zamzam da muke sha ai ba shi da gardin da kake tsammani, amma shi kake gudu ka samu ka sha. Duk lokacin da ka shiga harami a Makka ko a Madina, za ga mutane suna jeri a je a ɗibi kofin nan a sha, saboda an san ruwa ne da ke da daraja sama da daraja gama gari na ruwaye na duniya. Wasu ma har suka mai da shi ne abincinsu, ba sa shan wani ruwa har abada har su dawo gida. Ni ba zan ce sun yi shishigi ba, neman lada ne, ba kuma quantity ake magana ba, ai nagartan shi za ka iske har mutane ma kan yi tsaraba suka. Wannan ba ku misalin yadda mutum zai kashe dukiya ne kan aikin alkhairi. Allah ka ba mu dukiyar mai yalwa, mai tsafta, mai nagarta domin aikin kirki. Arafton aya ta gaba, Allah ta'ala ce mai:
فليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما.
Allah ta'ala ce falyuqatil fi sabilillahi alladhina, zuwa ƙarshen ainihin aya ɗin. Allah ya ce waɗanda suke sayar da, kun gane, rayuwar duniya su sayo ta lahira, to maza su ci gaba da yaƙi saboda Allah. Shine ma'anar ayar. Falyuqatil fi sabilillah alladhina yashruna al dunya, waɗanda ainihin suke sayar da rayuwar duniya da lahira, to su ci gaba da yaƙi. Yaƙi anan gwagwarmaya ce. Idan ka tsaya tsayin daka wajen kawar da ɓanna cikin al'umma, ai yaƙi kake yi, ko ba haka ba? Idan ka ce ba mu yadda ba da hauhawan farashi, don Allah jama'a a yi haƙuri a gyara, yaƙi kake yi. Ba lallai ba ne a soka, kar ka jira a soka ɗin, amma da yaƙi kake yi. Don Allah a daina shigo da ƙwayoyi gurɓatattu wanda ke halaka mutane, yaƙi ne mai zaman kanshi, ba tare da kayi rigima da kwa ba, amma bayani kai. Waɗanda suke da iko su hana. Don Allah ma'aikatan da ke zuwa aiki a makare su kuma tashi kafin lokaci su daina domin karɓar albashi suke, sun karya ƙa'idar dokar aiki, kaga shi ma yaƙi ne a nan. Misali, malamin da a jami'a ko a wata makaranta zai ba yaro maki ƙasa da abin da ya cancanta saboda baya ba shi kyauta, baya ce da shi sa, ko ya ba shi sama da haka saboda uban shi na ba shi abin hannu, kace wannan laifi ne, corruption ne, ya saba ma ethics na harkar karantar, shi ma yaƙi ne. Waɗanda kuke harkar ɗaukan mutane, motoci na sufuri, alhaji za ka tafi Kaduna ne, mota ta cika, kai ake jira, kuma ƙarya ne, ba kowa a motar, 'yan cuwa-cuwa ne, ku ce wannan haramun ne a daina, shi ma yaƙi ne. Waɗanda misali suke sayar da tumatir, su tara 'yan ƙananan yangu-yangu ruɓaɓɓu a ƙar, su ɗauko luƙa-luƙa, firɗa-firɗa, gibɗa-gibɗa, su rufe saman da shi, su ce da kuma duk masu kyau ne, azzalumai ne, shi ma ka ce a daina, yaƙi ne. Waɗanda suke sayar da kaza, su kwashe kayan cikin, su sai da kaza ƙwarangwal, wannan kayan cikin ba naku ba ne, haramun kuke ci, saboda da Allah ya tashi halittan kazan bai yi ta ba kayan ciki ba. Ina suke yanzu? An kwashe, an sake reselling, an sake repackaging, shi ma kamaya kamaya kuke ci. Duka ce wannan laifi ne, abu duk yaƙi ne. Wanda za a ce da shi kaga kai aikin ka fenti ne, eh, don Allah fentin masallacin ka ce da mu bokiti 50 ne, mu baka kuɗin bokatan ka je ka yi, sannan bokatan sai ka kwashe ka ɓoye, bayan mun biya ka, ba mu ce da kai ka ɗauki bokatan empty ladan ka ba, shi ma wannan haramun kake ci. A bar wannan, shi ma yaƙi ne. Ga sunan misalai da yawa. Haka lokacin zaɓe, a zo da jami'an tsaro a hargitsa mutane, a kori mutane, a dangala ma wanda ake so, zalunci kuke yi. Tsarin da aka ce ake bi na demokradiyya ba ita ma ake bi ba, wani abu ne daban ke. An gane ko? To duk wannan a ce a bashi. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ko hatta mai sayar da tsire, ina ba da misalai ne da yawa, tsiren nan kwanansa wajen 3 ya fara funfuna, sai a zo a ɗebo man gyaɗa a watsa mai da kuli, a shimfiɗa shi, rana ta dake shi, mutane za su ci cikin sai ta bindiga. Wannan shi ma haramun ne, baya halatta. Ga sunan da yawa, ya haɗa hatta da a baka amana ka ci.
Matarka ta sunna, ka je kana ɓata lokaci a wata duniya, mutum na kashe makaruwai kuɗi ya bar matar shi, yani cin amana. Saboda haka duk waɗannan suna ɗauko, suna ɗauko, suna bayyana maka ma'anar yaƙi. Ya haɗa da kuma yaƙi gaba da gaba da makami in ta kama. Lokacin da aka fage musulmi farmaki, dole su kare kansu, amma ƙarƙashin jagoranci da shimfiɗa ta sunna, ba a baragada a karantarwa musulunci. Ina fata kun fahimci saƙon da kyau ko? Allah ta'ala ya ce waɗanda ke yaƙi dan ɗaga karmar Allah su ci gaba da yaƙi. An gane ko? Wanda suke sayar da duniya da sayan lahira. Wa man yuqatil fi sabilillah, an gane? Kuma ku gane bambanci tsakanin yuqatil da yaqtulu. Yaqtulu ya kashe, yuqatil kuma yana yaƙi. Ku gane bambancin, an gane ko? Wanda ke yaƙi dan ɗaga kalmar Allah, fa yuqtal, ko dai a kashe shi, aw yaghlib, ko dai samu galaba, ba shi da wallahi hasara, fa sawfa nu'tihi ajran azima. Da sannu, in ji malamanmu na soro, Allah ya ƙara musu albarka da lada, sukan ce da mu da sannu za mu ba shi lada wanda yake babba. Allah ka ba mu. Inda sauran lokaci mu je ga aya ta gaba.
وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا.
Allah ya ce wa malakum la tuqatiluna fi sabilillah, al-aya. Yawai me ya same ku ne ba ku so ku fito ku yi yaƙi dan ɗaga addinin Allah? Ba kwa gwagwarmaya bayan hanyoyin faɗa da addini ga sunan birjik a zamanin yau. Yancin yara, a ba yara yanci, musulunci ake yaƙa. Wannan misali ne, ko ba haka ba? Yancin mata da sauransu, hanyoyi iri-iri. Allah ce me ya same ku ba kwa gwagwagwa, ba kwa yaƙi domin ɗaga addinin Allah a irin hanyar da Allah ta'ala ya hore muku? Wal mustad'afina min ar-rijali wal wildan wan nisa wildan, alhali ga raunana daga cikin mazaje da mata da yara ƙanana, alladhina, waɗannan da yaqul suke cewa rabbana akhrijna, Allah ka fitar da mu, min hadhihi alqaryati adh-dhalim ahliha, daga wannan gari Makka kenan, wanda 'yan garin gaskiya azzalumai ne. Waj'al lana min ladunka waliya, Allah ka sanya mana min ladunka, daga wurinka, waliyan, wani majibincin lamari. Waj'al lana min ladunka nasira, Allah ka sanya mana mai tanyo da agaji. Wannan aya tana magana lokacin jihadi, lokacin Makka ta cika da kunci da takura, an kashe sahabbai da yawa, an kashe irin su Zinnira, an kashe mahaifiyar Ammar ibn Yasir da sauransu misali. Saboda haka sai Allah ta'ala yake, dan me kuke jan kafa ku fita ku yi gwagwarmaya wajen kare addini ta hanyar ko hijira dan daga addini, alhali ga raunana a gari suna cewa ya Allah ka ba mu mafita daga wannan yanayi? Wannan aya bata taƙaita akan sababin saukarta ba. Malamai sukan ce al'ibratu bi umumin lafzi la bi khususis sabab. Idan aya ta sauko saboda wani dalili a keɓe a tsoke a Makka, to aiwatuwar ayar bata tsuku, bata taƙaitu ga abin da ya kawo dalilin saukan ba. Misalin aka ce wannan aya ta sauko ne akan munafukan Madina, ah to munafukan yau fa? Ta sauko a kafiran Makka, to kafiran yau fa? Ta sauko akan masu ba da sadaka a farkon musulunci, masu saboda shi Qur'ani littafin jiya ne, littafin yau ne, littafin gobe ne, littafin har Allah ya gaje kasan shi. Saboda yana da abin da suke kira general application, yana aiwatuwa a kowane irin yanayi da zaka samu. Ina fata an gane ko? Saboda suke cewa yani alhali ga raunana da suke cewa ya Allah ka fidda mu daga wannan alƙarya wanda mutanen cikin ta azzalumai ne, Allah ka sanya mana daga wurinka majibincin lamari, haka kuma ka sanya daga wurinka ya Ubangiji mai taimako. Akwai lokaci? Na'am, saura minti, to ci gaba. Allazina amanu.
الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا.
Allazina amanu, waɗannan da suka yi imani, yuqatiluna, suna yaƙi, suna gwagwarmaya, fi sabilillah, wajen ɗaga addinin Allah, da kuɗinsu da lokacinsu da ransu da jininsu da duk abin da Allah ya ba su na ofisoshinsu. Lokacin da shaɗan ya turo tawagarsa, sai su tada komadar tawagar imani, sai ka iske tawagar imani ta yi raga-raga da tawagar kafirci da munafukai da shaidanu. Bal naqdhifu bil haqqi ala al batil fayadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum al wailu mimma tasifun. Waɗanda suka yi imani suna gwagwagwa domin daga addinin Allah. 76. Na'am, an gane ko? Amma wallazina kafaru, kuji su wanda suke kafirai, su kuma yuqatiluna fi sabili taghut. Wannan Qur'ani ya tsara mana tsari ne. Allah da ya ce allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah, yi ƙoƙari ka zama a layin masu gwagwarmaya daga addinin Allah. Wallazina kafaru, su kafirai, suna yaƙi fi sabili taghuti, dokokinsu suke bi da son zuciya da bin shedan. A kul musulmi ka je wurin, domin Allah bai sa ka ba, cewa yi kafirai suke yi, sai aka wayi gari da ilimin da wai kake da shi ka koma kake bin su, za ku tashi kiyama tare, domin Allah ya riga ya raba. Allazina amanu yuqatiluna fi sabilillah wallazina kafaru yuqatiluna fi sabilit taghut faqatilu awliya ash-shaytan. Kuduba, waɗanda suka yi imani suna gwagwarmaya hanyar Allah ne. Kana ciki, kina ciki, suna ciki, muna ciki. Nemo makanka tikitin aljanna tun yanzu. Amma kafirai, kafirai Allah ya ce, kuma dama ya ce wattaqun natul kafir, ku ji tsoron wutar da dan kafirai aka tanade ta. To sai ce kafirai suna yaƙi fi sabilit taghuti. To kai me kai ka wurin? Me kai ka wurin? To sai Allah ta'ala ya ce me? Ku taru, faqatilu awliya ash-shaytan, ku yaƙi masoya shaiɗan. Wannan shine umarnin Qur'ani. Saboda mai inna kaida shaytani kana da'ifa, makircin shaiɗan wallahi mai rauni ne. Duk tsayin shaiɗan in ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ya rushe. Allah kuwa in yi maka waswasi sai ka tuna azabar wuta, wallahi sai abin ya baje. Allah ka ba mu irin wannan zuciyar. In ya zuga mutum kan cin haram, ka ce a'a, to ai cikin halal ina da abin da ya wadatar da ni, ko da ba yawa, ka gama da shi. In ya zuga mutum zuwa ga misali, a'udhu billah, aikata fasadi, neman mace kaza kaza, suka ce a'udhu billah, ne nake da aure da kaza kaza, me zai kai ni wannan? A take shi sa Allah ce me? Inna kaida shaytani kana dha'ifa. Makircin shaidan a har kullun wallahi mai rauni ne. Eh, idan ya gamu da masu ƙarfi a imani ba, shine matsalar. Amma kawai ka bi gayyar soɗi, to yanzu in ban yi kaza ba, ai za ce kai na bai waye ba, ai irin wannan zamani, zamanin da aka yi kaza kaza kaza, kullum kenan a ganin masallaci in tsofar da kaina. Akwai wanda shaidan ke musu irin wannan wasu wasi din. To shikenan baka je masallacin ba, je ka inda ba za ka tsofe ba. Akwai shi yasa bari ku ji wata magana, magana ta ƙarshe kenan. Wani mutum ya ce da ɗaya daga cikin malaman farko, Ibnu Adham, ya ce da shi, gafata malam, ni sabo ba zan iya bari ba. Sai ce kai, shi na zo ne kuma ka gaya min ya zan yi. Ce to abin da za ka yi, tunda ba za ka bar sabo, ga abu biyar, idan ka iya yin su ka ci gaba da sabon ka, karka damu da kowa. Ya ce waɗanne ne? Ya ce abu na farko, wato ka daina cin arzikin Allah. Ba kai ba amfani da shukan da Allah ya tsir, ba kai ba cin tuwo tun da shi ya yi. Kaga baka ci kayan shi ballantana kai rigima da shi. Sai ce a'a, To malam, ai ba zai yi ba. Ya ce, a to kai ka sano, kai ka sano, tambaya ta kai na baka amsa. Ya ce malam ba zai ce ba zai. To shikenan. Na biyu, ka daina taka ƙasar Allah, kada ya kama ka da ka saɓe shi a ƙasar da shi shi. Ya ce to Ubangiji, ya ce gafata malam, ina zan taka? Ya ce oho, tambaya ta kai, ka daina taka ƙasar shi. To malam, na gane ba zai yi ba. Na uku, ya ce to na uku, ka fita ka bar wannan duniyar, ka je duniyar take ba ta Allah ba ce, kai abin da ka ga dama. Ya ce to ina zani? Ya ce to shikenan, na uku, na huɗu ko? Ya ce to tun da haka ne, na farko ba za ka yi ba, zai yi ba. To na huɗu, ka ce da mutuwa a kul kika zo kika ɗauke ni, ka ce mata ahir, hawainiyarki ta kiyayi ramata yake mutuwa. Sai ce wallahi malam, ka koro abin da ba zai yiwu ba. Ya ce to inda ka gane haka, ashe ka gane wautarka. Na biyar, in ka dage sai ka yi saɓon har ka mutu, to ranar lahira idan Allah ya turo zabaniyawa, ka zage damtse ka kutufe su, ku kokawa da su in ka isa. Kaga ba aya ya bashi ba, hankali ne. Daga nan aka ce mutumin ya yi istighfari, ya gane wautar shi. In ba ka bai za ka ce ba za ka iya daina sabo ba. Wai kai ba za ka iya daina ba. To in ba za ka daina ba, ga abu guda biyar, je ka yi su, sai ka zauna salin har da alin da Ubangiji in zai yi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.